Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun fito wannan zanga-zanga ta lumana. Sai zaluncin da ake mana a Najeriya ba za mu ƙara yarda da shi ba. Za ku yarda da zaluncin da ake? Mun fito za mu kwaci 'yancin mu. Daga nan har sai abin da hali yayi. Abubuwan da muke so a yi mana, muna so a dawo da subsidy na man fetur. Kuma ba sace-sace, zanga-zanga ce ta lumana, ba ɗaukar kayan wani. Za a dawo da subsidy, an dawo da subsidy man fetur, sannan za mu koma gidajen mu, haka ne ko ba haka bane? Kuma sai an karya mana farashin dala, sannan za mu koma gidajen mu. Sannan sai an buɗe mana boda, an rinka shigo mana kayan abinci. Saboda muna cikin kuncin rayuwa da talauci. Wannan haka ne ko ba haka ba? Ba su ga muna da wani da kumirin da wani muna mutuwa. To Allah ya kuma musu. Ba za a yi da wannan zalunci ba daga yanzu. ‘Yan kasuwa su ma muna tare da abin da suke mana. Idan an karya kaya ba sa karya kaya. Amma da naira ne ta tashi za su ɗauka kaya. Da ‘yan kasuwa da wanda aka ba tallafi na noma da shinkafar gida yau a Najeriya da shinkafar ƙasar waje. Bambanci bai fi kuɗin bai fi 3,000 ba. ‘Yan kasuwa ba. Zaluncin malaman ƙasar nan. Malaman mata. Dole yi su ya su biya mana. Mun dole yadda da su. Yana su biya mana tarihin Annabi shi da ya yarda da shi. Za ku yarda da zaluncin malaman mata? Za ku yarda da zaluncin malaman mata? Su ya gaba wa kuɗi suka sayar da 'yancin mu. Ba za mu ƙara yarda da su ba. 'Yancin mu za mu karɓa daga nan mun fito har sai abin da hali ya yi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Na sarki ya
Tuni dai zanga-zanga ta ɓarke a Najeriya, inda a yanzu ake so shugaban, wato Ahmad Bola Tinubu, ya kawo ƙarshen matsaltsalun da ƙasar take fama da shi. Tuni dai wasu suka fara rubuta ma da wato Ahmad Bola Tinubu cewa akwai damuwa a cikin Najeriya, musamman ma idan aka yi duba da tun lokacin da ya cire wato tallafin man fetur, ƙasar ta shiga wani yanayi wanda ake ganin cewa ya kamata ya miƙe tsaye wajejen ganin ya kawo ƙarshen wannan matsala. Ana dai kuka da Ahmad Bola Tinubu ne tun bayan da ake cewa ya maida tallafi, sannan ga yunwa da ake fama da ita a cikin ƙasar, inda kuma kayan masarufi ne suka yi tashin gwauron zabi, wanda hakan ya sa 'yan ƙasar suka miƙe. Sannan daga bisani kuma ana kallon cewa har yanzu arewacin Najeriya na fama da matsalar tsaro, wanda ya kamata a ce an kawo ƙarshen shi. To amma sai dai har yanzu shugaban bai buɗe baki ya yi bayani a wannan zanga-zanga da aka fara a yau 1 ga watan Ogas ba. Tuni dai ake ganin cewa ya kamata shugaban a ce ya miƙe tsaye wajejen ganin ya kawo ƙarshen wannan matsala da ake fuskanta. To amma sai dai shugaban ya yi biris da wannan abu, inda ake ganin cewa ƙungiyoyi sun ce babu gudu babu ja da baya, za su ci gaba da yin wannan zanga-zangar har sai Ahmad Bola Tinubu ya sauka daga kan matsayin da yake, inda suke cewa ko kuma ya rage abin da ke faruwa, musamman ma na tsadar man fetur a Najeriya. Abin dai jira a gani shi ne shin ko wannan zanga-zanga yaushe ne za a kawo ƙarshen ta.